Dakarun sojojin Operation Natsuwa sun hallaka dandazon 'yan ta'adda a wani samamen shara da suka kai a yankin ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Jama'a, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa cikin wannan sabon shirin. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, ka manta ka danna subscribe. A wata sanarwar da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Samuel Aruwan ya fitar, ya ce 'yan ta'adda sun baƙunci lahira ne a hannun sojojin ƙasa da tallafin sojojin sama a wani samame da suka kai Gulbi a yankin Chikun a jihar Kaduna. A cewar kwamishinan, sojojin rundunar Operation Tsaftace Daji da taimakon dakarun hukumar sojojin sama sun ƙaddamar da wannan samamen kakkaɓewa kan mafakar 'yan ta'adda da aka gano a yankin Gulbi. Kwamishinan ya bayyana cewa sojojin sun kutsa kai har suka keta tafkin Kaduna, duk da 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin mai da martani, amma sojojin sun jajirce su wajen kakkashe su. Inda sojojin suka yi nasarar ƙwato babban bindiga mai ƙirar AK-47 da kuma babura guda bakwai daga maɓoyar 'yan bindigan bayan sun tura su lahira. Gwamnatin Kaduna ta nuna jin daɗinta da wannan labarin, kuma ta yaba gwarzon sojojin bisa jajircewa wajen cimma wannan gagarumin nasara akan maƙiyan zaman lafiya. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.